Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow. Kana tare da tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. A yau ɗin nan mun waye gari da wasu al'amura da suke yawo, an gabatar da takarda gaban majalisar dokoki ta yunkurin tsige mai gidanka, mataimakin gwamna Mahadi Aliyu Gusau. Wai ya kun ji wannan yunkurin da aka sabunta karo na biyu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dokta, sai in ce to clearly su makarraban jihar Zamfara har da gwamnati, in ce kotu ta ba ku mulkin nan, ba cin zaɓe kuka yi ba. Kotu ta dakatar da ku, kun yi yunkuri na farko, kotu ta dakatar da ku, ta ce akwai oda, kowa ya tsaya wurin shi. Kuma yanzu za ku ƙara yunkuri na biyu. To kaga wannan ai rashin hankali ne. Sannan kan ma su wahalar da kansu, dokta, su faɗi ma mai gidansu shi Bello Matawallen Maradun.
Mai daraja gwamna.
Cewa eh, shi mai daraja gwamna, cewa ai ba ma sai ya yunkurin tsige mai gida ba, cewa in ba dan Sanda Ali Gusau za a ba mulki ba, wallahi da shi ya sauka. Sannan ya ce in shi ya yarda su zo su sauka. To mai girma su ayan mataimakin gwamna ya yarda ya zo su sauka, ya zo su yi resignation, su sauka, shi ka ya ci gaba mana. Ai ba sai sun wahalar da kansu da wannan abun ba. Na farko kenan. Sannan abu na biyu, ita ɗaya mataimakin gwamna yana da hanyoyi da ake biya ɗebe shi. Yanzu wanga notice ne suka bayar. In sun ka aiko da takarda, ka fahimci ni ko?
Na'am.
Za su tura mu chief judge. Ita chief judge ai ta yarda da doka da oda, don da doka da oda ta yi ta. Su ma ya kamata su yarda da doka da oda, don ita ta yi su, ba zaɓe suka ci ba. Amma suka jaye mu doka da oda. Ita ta yarda doka da oda, I don't think ita za ta rubuta musu ko ta sa wai ta yi panel. Ba za ta fara ba, don ta san doka da oda da take.
To amma duk in an kai biris da wannan matakin, suka ce suka yi tsayin gwamin jakki cewa sai sun tsige mai gidanku, ya za ku yi?
A abin da ba su iya yin wannan briefing, dole sai an sa panel.
A kaddara, ai a kaddara su yi biris da wagga oda ta kotu.
Sai yanda doka ta ba da dama.
Bari ka ji, shine muke cewa.
Da abun nan su kai ma judiciary, su kuma su sa panel su zo su duba su gani. So ai sai an sa panel kafin a ɗaya da mataimakin gwamna. Yanzu bari in baka misali. Mataimakin gwamna guda biyu aka ɗebe a Najeriya, da na Kogi da na Bauchi. Me yasa an ka ɗebe su? Don ba su da court order. Amma bayan an ɗebe su, ko sun kai kotu, kotu ta ce an ɗebe su ba kama ba saman ka'ida ba, don haka a biya su all their entitlement don tenure ta ƙare. Amma akwai wani mataimakin gwamna guda wanda shi kuma ya bar APC ya koma PDP. That is na Ondo kenan. Ya samu court order da gwamna ne ya kare mulkin gaba ɗaya, saboda ya samu court order, court ta ba shi dama na cewa ya zanna fatin da ya ga dama.
To ka sani ko su ma sun samo Sauraron ni.
An riga an ba su court order. Haka.
Ka sani ko su ma sun je sun samu tasu oda da ta yi ƙarin taku?
To wannan ba mu sani ba, amma ko da dai in akwai ta, doka ce ta ce su tsaya, don doka ta yi su.
To yanzu
Amma ya kamata in akwai order da sun ka samu, kaga sai su yi serving din mu da shi.
To abin yanzu abin da nake so, duk in suka yi biris da wa'yan dokokin da umarnin kotu, suka aiwatar ko kuma suka bi duk matakai na aiwatar da tabbatar da tsige shi, me za ku yi?
Ba su iya bin wannan matakan su yi ko su
Ai siyasa ce ake yi, kakkai mamaki.
Bari in baka misali, na sai a ce sun zanna cikin majalisa sun ce yau sun tsige mataimakin gwamna, sun buga da ƙarfi. Bai ci ba, dole sai an haɗa da chief judge sannan yake ciguwa.
To idan gwamnan nan bai Alhaji Aminu, a yanzu mai sauraren ka ga wagga hirar da muke shi, idan shi gwamnan tun da shi abbe da ra'ayi kila da mataimakin shi, ga dukkan yadda alƙaluma ka nuna shi, ana tilasta sai ya aiki da shi.
To kawai yadda ba ya tilasta gwamna ya aiki da shi, shi ma gwamna zai iya tilastawa na cewa sai ya ɗebe shi, don suke ɗin su biyu an da shi. Tunda su biyu an da shi, dole ne ya bar shi su kai ƙarshe su ƙare.
To yanzu an sa kwamiti na oditoci su yi binciken kuɗaɗen da aka yi zargin an baku lokacin da kuke gwamnati. Shin ba ku tsoron su sha muku kashin kaji?
Ba su iyawa, saboda muna da retirement ɗinmu, kuma akwai yadda aka kasa kuɗin. Sannan miliyan 590 Da biyar ne. Gwamna ya anshi miliyan 1,000 ne, wata miliyan 31,310. Speaker ya anshi biliyan 1 da miliyan 740. Amma mataimakin gwamna abinda kawai Miliyan ɗari
Speaker ya anshi nawa? Kace speaker ya anshi nawa?
Biliyan 1 da miliyan 740.
An ka ba speaker na running cost?
Eh, aka ba speaker na running cost.
Running cost na majalisa?
Na running cost na majalisa.
1 point nawa?
Biliyan 1 da miliyan 740.
1.74 biliyan.
An shi miliyan 31,310.
To yanzu me ya kiran jan hankalinka ga 'yan majalisa?
Kuma a ci miliyan 595, kuma we can za muna da retainers ɗinmu, kuma we can account for them.
To yanzu me ya jan hankalinka ga 'yan majalisu wanga mataki da za su ɗauka?
To kada su yadda su yi embarrassing ko su tozartar da mutanen jihar Zamfara a gano ba su da ilimi. Don wanda abin da za su ɗauka na rage ilimi ne. Tun da sun so su ɗauke shi daga farko, amma an ka kawo musu court order, ko a ga akwai court order, suka yi obeying, suka bi umarnin doka. To ni zai sa su dawo da ita yanzu tunda ba ta yi wannan court order da aka yi ba?
To muna godiya.
Na gode kwarai, ana sani haka.
Thunder Blows Online TV.
Thunder